Mai martaba Sarkin Damaturu Alhaji Shehu Hashimi Ibn Umar Al-Amin El Kanemi ya kai ziyarar gani da idanu zuwa sabuwar kasuwar zamani ta Dr. Ibrahim Gaidam Ultramodel Market Damaturu, ya kuma yi fatan Allah Ta'ala ya sanya albarka a wannan kasuwa. Kana ya shawarci 'yan kasuwa da ba su shigo kasuwar ba da su ƙoƙarin dawowa domin haɓaka wannan kasuwa, ganin yadda gwamnan jihar Yobe Dr. Mai Mala Buni ya kashe maƙudan kuɗi wurin gina wannan kasuwa. Da yake nasa jawabi, janar manaja na sabuwar kasuwar Alhaji Bala Malarema ya yaba da ziyarar bazata da mai martaba sarkin na Damaturu ya kawo cikin kasuwar.
Martaba Sarkin Damaturu, Allah ya kara mishi lafiya, yau ya zo nan kasuwanmu ta Ibrahim Gaidam Ultramodern Market Damaturu don ya gane wa idonsa yadda 'yan kasuwa suke baza hajansu, suke saye da sayarwa ba tsangwama. Kuma bisa ga yadda ake yi ta kiraye-kiraye wanda gwamnatin jihar Yobe ta kiraye mutane su ƙaurato su zo cikin kasuwan nan. To kuma bayan haka ya zo ya sa tubarraki ya ga yadda muke gudanar da kasuwanmu, yadda muke tafiyar da jama'a da kuma yadda kasuwan ta kasance.
Mai martaba ya zagaya lungu-lungu a cikin kasuwan nan, kamar yaya ka ji farin cikin da ke tafe da shi?
Eh, ka san shi, in ji Malam Bahaushe, daɗi na da gobe saurin zuwa. Ya sa lokaci yau ne gobe ne, to ka san duk lokacin da Allah ya kaddara shi ne naka. To yau ni ina matuƙa farin ciki a ce mai martaba sarki, wanda shi ne shugabanmu a nan cikin Damaturu, yau ya yi tattaki ya zo da tawagansa na wakilai, na hakimai da lawanai da kowa da kowa, har da wazirin da suka zo.
A ɓangare guda, Alhaji Bulama Larema, janar manaja na sabuwar kasuwar zamani ta Dr. Ibrahim Gaidam Ultramodel Market Damaturu, ya kara jan hankalin 'yan kasuwa da su ƙoƙarin komawa cikin wannan kasuwa, waɗanda suka dawo su ƙoƙarin zuba kaya da yin sauƙi da rangwame domin haɓaka ita wannan kasuwa.
Ban godiya na zan mika shi ga mai girma Honorable Dr. Mai Mala Buni, wanda shi ya ba mu wannan kafan da daman mu zo mu yi wannan aikin. To duk wani abin da za mu yi sai mun gode wa Allah mahalicci, sannan mu gode shi gwamna Honorable Dr. Mai Mala Buni saboda daman nan da ya bamu. Kuma dole ne idan mutum ya baka dama ka ce mar ka gode.
Ya yi kira ga 'yan kasuwa su dawo kasuwa, ya ce gode wa Allah shine in ka gode mar sai ya kara maka, ya ce ya kamata a dawo wannan kasuwa.
Eh, shi mai martaba sarki ya jaddada cewa ita kasuwa ita ce cibiyar ci gaban kowanne al'umma, kuma ya bayyana cewa gari da kasuwa ba za ta bunƙasa ba sai da baƙi. Sabili da haka na an haife ni ba shine gari ba, na ji daɗi shine gari. Kuma ko ina haka, kamar na a baya na yi bayanai da yawa, birane da suka ci gaba, manya-manyan garuruwa irin su Kano da su Kaduna nan, duka baki ne suka zo suka ɗaukaka gari. Amma fa kai baƙon idan ka zo ka bi doka, ka bi oda na wannan garin, ka girmama manyan garin da ka tarar a wannan garin, domin idan ka yi haka za ka zama.
Ado Yaro Gashuwa, Bakan Damiya TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.